أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب، سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, mun karanta aya na 52 daga cikin Suratul An'am. Wala tatridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. A ayan da Allah Ubangiji yake faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikai suka ce, manya-manyan mushrikai suka ce ba za su yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama har sai manzon Allah ya kori, har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kori raunanan sahabbansa kamar Bilal da Suhaibun Rumi da Khabbab da Salmanul Farisi da makamantansu. To sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wala taqridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Kar ka kori waɗanda suke kiran Allah Ubangijinsu safe da yammaci, wanda suna ambaton Allah ne suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma alaika min hisabihim min shay, ba wani abin da yake kanka na hisabinsu, wa ma min hisabika alaihim min shay'in, kuma kai ma babu wani abin da yake kansu na hisabi a kanka. Fatatrudahum fatakuna min az-zalimin, ballantana ka kore su sai ka zamo daga cikin waɗanda suka zamo azzalumai. Har muka faɗi cewa al-Imam al-Qurtubi yake cewa hashahu an yakuna min az-zalimin, ya nisanta a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto daga cikin masu zalunci. Wannan Allah Ubangiji yana magana ne da manzan Allah domin ya zamanto hukunci ga duk wanda zai kori masu bauta ma Allah domin suna da rauni, ko masu bauta ma Allah domin suna fama da kuncin rayuwa. To Allah Ubangiji sai ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din, haka muka jarrabi shashi da shashi. Dama a baya mun yi bayanin fatanna yakan iya ɗaukan jarrabawa, fatanna yakan iya ɗaukan azaba, fatanna yakan iya ɗaukan kafirci. Ma'ana kalmar fitnatu ɗin yakan iya ɗaukan azaba, yakan iya ɗaukan jarrabawa. A hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ma'ana ba za a jarrabe su ba. To nan ma da Allah ya ce wala qad fatanna ba'dahum bi ba'din, hakika mun jarrabi shashi da shashi, liyaqulu, domin su ce a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne wanda har Allah ya musu wani baiwa a tsakaninmu. Ma'ana su waɗannan mushrikai suna cewa yanzu wai waɗannan raunanan, suna nuna kamar su Bilal ibn Rabah da Suhaib da Sa'ad da makamantansu, wanda talakawa ne su, kuma dama kamar yadda muka sani wanda suka rungumi manzan Allah, suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon kira, talakawa ne da raunana da bayi, wanda da yawa ma sun sha wahala, sun sha uquba. Kamar Bilal ibn Rabah bawa ne, amma yayi imani da manzan Allah. A dalilin imaninsa da manzan Allah aka yi ta gana masa azaba, ana ɗaura dutse a kansa, ana saka shi ya kwanta a rana, har dai ya zo lokacin da aka ‘yanta shi, kuma ‘yan ‘yanta shi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce lokacin da manzon Allah ya ce to ka je ka tambayi iyayen gidanka meye za a ba su su ‘yanta ka, su sayar da kai, idan za a fanshe ka me za a bayar. Da ya je ya faɗa musu, sai suka ce idan ana so a fanshe shi sai dai a bayar da dabinai, a shuka dabinai guda 200 ko guda 100. Idan dabinan suka tsira, suka girma, suka yi ‘ya'ya, to lokacin ya zama ‘yancacce, wannan dabinai kuma ya zama na ubangidansa. Wannan dai kamar dai a nuna wa mutum kamar dai zai mutu cikin bauta ne kawai. Dan shuka dabino 200 kafin su girmama har su kai wannan matsayin, mutum kila ya tsufa ya mutu ma hala. To amma da ya zo ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya nuna mu'jiza. Manzon Allah sai ya ce su ba da filin da a filin suke so a shuka, suka ba da filin. Manzon Allah ya je da hannunsa maɗaukakiya yake ɗauka yana shuka dabino, yana shukawa har sai da ya shuka guda 100 nan ko guda 200 nan. Sayyiduna Umar ya ce ni ma na je da ƙwallo guda ɗaya, ni ma na shuka. Shekara ɗaya tak da ya zago, dabinon sun girma, sun yi ‘ya'ya, sun nuna, sun kai duk abin da ake buƙata, wanda dabino yakan shekara 20 kafin ya kai a ci dabino ɗin. Amma cikin mu'jizan manzan Allah, albarkan hannun manzan Allah, wa utika Salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law mala'ta al-mujallada li'anna allazi lil anbiya min khawariqin bihi nalaha al-arsalu khairan muhashshada kazaka karamatin li ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu li yuhmada. An yanta Salmanul Farisi saboda son manzon Allah da yake yi. Shekara ɗaya yana zagowa, sai gashi nan kawai an ce su zo su ɗibi da binai. Salmanul Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah, wannan ina maganan Salmanul Farisi ne na cuɗanya, ainihin kissan na Salmanul Farisi ne. Bilal ibn Rabah shi ma bawa ne, Sayyidina Abubakar shi ya saye shi ya yanta shi. Shi ma Salmanul Farisi shine mai wannan kissan na sai da aka bayar aka shuka waɗannan dabinai ɗin, wanda ranar da za a ɗibi dabinai ɗin da aka je, Sayyidina Umar yana ta neman dabinan da ya shuka, sai ga ko zira'i ɗaya bata kai ba, sai ganta yar karama a can ƙasa, amma na manzan Allah duk ga sunan. To abun ba wai shukan bane, lamarin daga Allah ne kawai, mu'ujizan manzan Allah ne. To Allah ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muka jarrabi shashin su da shashin su, muka jarrabi su waɗannan manya-manyan mawadatan kafirai ɗin da muminai. Suna ganin muminai suna da rauni, don haka su ba za su zo su shiga kilif na raunana ba. Idan dai da su shigo, to sai dai a kori raunana ɗin. Liyaqulu, domin su ce a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, Yanzu waɗannan raunanan su ne Allah ya musu wani baiwa, ya musu wani babban baiwa na tagomashi a tsakaninmu. Domin da ka ga mafi yawa mutanen da ba su san Allah ba suna raina raunanan mutane, suna raina mutane in sun gansu da sifa na talauci, in sun gansu da sifa na wahalar rayuwa, sai suna raina su, suna ganin to waɗannan ɗin su ɗin suwaye, inda a ce suna da matsayi a gurin Allah ai da sun zamo masu kaza, sun zamo masu kaza. Ba haka ba ne. Ma'auni a gurin Allah kwata-kwata ba a mazhari yake ba. Mazhari mu ne muke ruduwa da mazhari. Idan an ga mutum da kaya mai kyau, ko in an ga mutum da gida mai kyau, ko in an ga mutum da mota mai kyau, sai a bashi kulawa. To Allah ba wannan yake dubawa ba. Allah yana duba zuciya ne. Kuma mafi yawa ma raunanan da za a ga ba su da abin da za su ci, ba su da yanda za su rayu cikin jin daɗi a zahiri, dan su Allah Ubangiji yake azurta duniya. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Manzon Allah ya ce, shin ana ba ku nasara, kuna samun arziki, kuna samun ruwan sama? Wallahi duk kuna cin albarkacin raunanan ku ne. Za ka iya ganin Allah ya mallaka maka dukiya mai tarin yawa, ya mallaka maka masu maka aiki. Wallahi ta iya yiwa wani ma'aikacinka ne, kila ma mai gadin gidanka ne, arzikinsa kake ci, dan shi aka barka. Amma a zahiri kuma kaskancacce ne shi. Allah kuma baya amfani da kaskanci din. Saboda haka kar ka raina bawa, kar ka raina bawa dan kaga Allah Ubangiji ya tsayar da shi akan wani abu na rayuwa. Duka abin da ka gani na sifofin mutane mazharin Ubangiji ne. Wadata mazhari ne na Allah. Allah shine Ar-Razzaq. Idan ka ga mutum kuma cikin wahala, shi ma mazhari ne na Allah. Allah ne ya kawo shi a haka. Shi yake da sifan alqabdu, shine alqabidu, shine albasir, shine yake bayarwa kuma shine yake rikewa. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana rikewa kuma yana bayarwa. Saboda haka duk yadda kaga wani bawa a ciki, wannan kawai hikima ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya san abin da yasa yayi bawan a haka. Shi yasa gafilai rafkanannu wanda ba su san Allah ba, su suke auna mutum da riga, su suke auna mutum da zahiri, su suke auna mutum da duniya. Amma ba komai ba ne wannan, ana auna mutane ne da jauhar ɗinsu, zukatansu, alaƙansu da Allah, matsayinsu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Ibnu Ata'illahi Sakandare yake cewa, la tastahqiranna abdan aqamahu Allahu bi wujudil awrad, laula wirdun ma kana waridun, ko laula waridun ma kana wirdun. Kar ka raina mutum dan kaga Allah Ubangiji ya tsayar da shi da ibada na wuridi, ko ya tsayar da shi da ibada na wani aiki, domin baka ga siman arifai, li'annaka lam tara alaihi simal arifin, dan baka ga sima irin na arifai tattare da shi ba. Allah shi yake halittar mutane kuma yake zaɓen, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halittar abin da ya ga dama kuma yana zabi. To da yawa yanayin wato jarrabawa wanda wasu suke ciki na rayuwa yakan zamo jarrabawa musu. Kaga mai bara ya zo ka masa faɗa ka kore shi, ko kaga wanda bayi da shi ya zo yana roƙonka ka zage shi, ko ka ba wa mutum abu sai ya tafi ka faɗa mishi baƙar magana. Wannan duk makanka kake yi, duk makanka kake yi. Dan akwai hadisin manzon Allah, hadisin makaho da kuturu da gurgu, wannan hadisin da yake nuna kowanne ya zo Allah Ubangiji ya jarrabe shi, sai kuma bai ci jarrabawan ba. Makaho ne kawai ya ci jarrabawa, makaho ne kawai ya ci jarrabawa. Allah ya ba ma wannan dukiya, sai aka turo masa mala'ika a siffan wani bawa mai rauni, ya zo ya roƙe shi, sai ya ƙi ya bashi, har yana cewa ƙoƙarina ne ya sama min, kai ma ka je ka yi ƙoƙari. Dalilin haka Allah ya ƙwace dukiyan kuma ya jarrabe shi. Haka wannan ma Allah ya bashi dukiya, Allah ya turo masa mai bara, mala'ika ne kuma ya zo a siffanto. Za ka iya ganin wato mai bara ya zo maka, ba mai bara ba ne, mala'ika ne, wani bawan Allah ne, wani waliyin Allah ne. Wannan babban waliyin Allah da annabi yake ce masa habbai, ku nemi ya muku addu'a. In kana son ka tambaya wani matsayi yake da shi, to kuturu ne ma, yana da cutan kuturta, shine Uwaisul Qarni.
Da Annabi ya ce masa habbai, wani bawan Allah yana nan, duk yanda kuka haɗu da shi ku nemi ya muku addu'a. Ba sahabi bane, tabi'i ne. Ku duba girman suhuba, girman abokantaka da manzan Allah, da babu wani matsayi na ibada da ya kai matsayin suhuba da manzan Allah. Amma manzan Allah ya ce masahabbai, in kun haɗu da Uwaisu, Uwaisun nan kuma ba sahabi ba ne, bai taɓa ganin manzan Allah ba. Annabi ya ce in kun haɗu da shi ku ce muku addu'a. Sai ga mutanen garin su Uwaisu sun zo, sai ana tambaya, waye Uwaisu, waye Uwaisu? Suka ce mu babu Uwaisu a cikin mu, Uwaisu kan yana can kuturu ne ma, yana da malalura, ai kaza, shi bai ma da falalan da za a yi mu'amala da shi. Shine manzon Allah ya ce aje yayi addu'a. Saboda haka mu bar raina mutane. Kowane mutum akwai irin baiwan da Allah Ubangiji ya masa. Kai ma da Allah ya baka baiwan da za a zo a nema a gurin ka, jarraba ka Allah Ubangiji yayi. Idan ka yi gadaran cewa kawai inna ma utituhu ala ilmin, ƙoƙarinka ne yasa aka baka, to Allah sai ya nuna maka gazawanka. Saboda haka yana daga cikin abin da mutane da yawa zaka ga an jarrabce su da shi, raina mutane saboda mazhari, raina mutane saboda ba su da wani abu na duniya. To mafi yawa mutanen da ake raina su kuma su ne suke da matsayi a gurin Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu. Alaysa Allahu bi a'lama bishakirin? Ashe ba Allah bane yafi sanin masu gode masa? Ba Allah bane yafi sanin wanda suka dace da baiwan? Idan an ce almannu shine babban kyauta, sai yasa malamai suke cewa al'umman manzan Allah da Allah zai musu kyauta, sai ya kira kyautan da kyauta kamar irin kyautan annabta. Dan idan Allah ya ba wa mutum annabta ne, sai ya ce mannallahu, Allah ya yi kyauta na mannu, kamar yadda ya faɗa mana akan Annabi Musa: walaqad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha an fihi fi tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun Allah wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah ya ce mun maka mananna alaika, mun maka babban kyauta. Aka ce wani kyauta ne? Aka ce annabta ne. Haka ya ce walaƙad mananna ala Musa wa Harun, mun yi kyauta wa Musa da Harun. To in aka ce mannu kyauta ne na annabta, amma Allah sai ya ce ma al'umman manzan Allah: laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah ya yi babban kyauta kaman kyautan annabta kenan wa wane? Wa al'umman manzan Allah lokacin da ya turo Annabi Muhammadu a cikinsu. To shine su waɗannan mushrikai da suka zo gurin manzan Allah suna ce sai dai manzan Allah ya kori raunana idan yana so su yi imani da shi. Sai Allah yake faɗa mana: wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka muka jarabci shashi da shashi, liyaqulu, domin su ce, a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne wai Allah ma ya zaɓe su a tsakaninmu, har Allah ya fifita su ya ba su wani abu na girman aljannan da ake ce da su samu. Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lamu bishakirin, ai Allah ya san wanda in ya ba su musuluncin da su karɓa. Allah shi ya san wanda in ya ba su addini da su gode masa. Allah shi ya san wanda da su bi shi, domin biyayya ma Allah ma godiya ne. Allah da ya halicce ka ya maka umarni ka bi shi. Allah da ya baka ya ce ka gode masa, ka gode masa. Wannan duka shi ma godiya ne, domin ashukuru dukka yana cikin da'iran ka bi Allah akan abin da Allah ya ɗaura ka akai. Allah ya ɗaura ka ka bauta mishi, to ka bi shi ka bauta masa. Allah ya maka kaza, to ka biyar da kazan da ya baka wajen yardansa. To alaysa Allahu bi a'lama bishakirin, ashe Allah ba shine wanda ya fi sanin masu gode masa ba, kuma shi ya fi sanin wanda suka cancanci su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة، أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma innahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Dalilin saukan wannan aya, wasu daga sahabban manzon Allah sun zo gurin manzon Allah sai suka ce, ya Rasulallah, wannan haka Fudailu bin Iyad ya faɗi, ya ce wasu sahabbai ne suka zo gurin manzon Allah, ko wasu jama'a ne suka zo gurin manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, mun aikata manya-manyan laifuka kuma mun zo muna son ka nema mana gafaran Allah. Sai manzon Allah ya yi shiru ya kawar da kai, saboda manzon Allah babu abin da yake masa zafi kamar taba alfarman Allah. Shi manzon Allah in an taba alfarmansa a ƙashin kansa baya damuwa, yana afuwa, baya fansa makansa, baya ramuko makansa. Amma in an taba dokan Allah, to manzon Allah ba zai haƙura ba sai ya zantar da hukuncin Allah. Duk da cewa manzon Allah da yawa yana nema mana rahma, yana nema mana gafaran Allah, yana nema mana jinƙan Allah, kamar yadda za mu gani da yawa ire-iren wannan sun faru a zamanin manzon Allah. Akwai wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, na yi zina, ka zantar da hukunci a kai. Na manzon Allah sai ya kawar da kai. Ya sake jizagowa ta gurin fiskan manzon Allah ya ce, ya Rasulallahi, na yi zina, a zantar da hukunci a kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake kawar da kansa. Ya sake zagowa ya ce, ya Rasulallahi, na yi zina, a zantar da hukunci a kai. Na manzan Allah ya ce, Allah ya rufa maka asiri, ka zo kana tona ma kanka asiri? Allah ya barka bai bayyana ba. Shi yasa Allah ya saka matakai tsaurara akan dokan zina, wato ba da shaida akan zina. Sai an samu shaidu kwarara mutum huɗu. Idan mutum uku sun ce sun gani ido da ido, ba a samu na huɗu ba, gaba ɗaya bulala da a musu. Amfanin wannan shine Allah yana son a rufe asirin bayi. Allah shi baya son a kunyata bayi, baya son asirin bayi ya tonu. Dan shi mai aikata laifi, daga lokacin da aka san yana aikata laifi, to kaman an saya masa tiket ɗin kawai ya ci gaba da bayyana wannan laifin ne kawai, kowa ya san yana aikatawa. Annabi ya ce, Allah Ubangiji ya rufa maka asiri kuma ka zo kana neman ka tona ma kanka asiri? Dan haka idan Allah ya rufa maka asiri, Allah baya son ka tona ma kanka asiri. Har manzon Allah ya yi ta ce ko yana da raunin hankali ne, ya tambaya saboda a sama masa uzuri kar a zantar da hukuncin haddi a kansa. To aka ce waɗannan mutane da suka zo gurin manzo Allah suka ce, ya Rasulullahi, asabna zunuba fastaghfir lana, mun aikata manya manyan laifuka, ka nema mana gafara. Sai annabi ya kawar da kai. To shine Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, fa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina. Ya Rasulullahi, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo wajenka, fa qul salamun alaikum, ka ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya rubuta rahma, ya wajabta rahma ma kansa, amma wajabtawa na tafaddulan wa ihsanan, kyautatawa ne, ganin damansa ne, ba dole ba ne, ba wani abin da yake dole akan Allah. Amma Allah tun ran da ya halicci halittu ya rubuta cewa rahamansa ta yalwaci fishinsa. Saboda haka wannan kataba ɗin da ya wajabta ɗin, wajabtawa ne na tafadduli da ihsani, ba wajabtawa ba ne na luzum. Babu wani abin da ya wajaba akan Allah, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba wanda zai tuhumi Allah akan wani abu. Amma dai wancan hadisin ne da ya ce, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce na haramta zalunci wa kaina. Kaga Allah shi ya ce ya haramta, amma babu wani abin da yake haramun a gun Allah. Allah in ya sa mutum a wuta adalcinsa ne, in ya sa mutum a aljanna rahmansa ne da falalansa. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma innahu man amila minkum su'an bi jahala, wanda ya aikata mummunan aiki, wato saɓon Allah, bi jahalatin, Cikin rashin sani. Mujahid yake cewa ma'ana mutumin da ya aikata laifi wato na haramun ba tare da ya san haramun ba ne, ba wai wanda ya aikata laifi da gangan ba. Innahu man amila minkum su'an, wanda ya aikata saƙo laifi, bi jahalatin, cikin rashin sani, summa taba min ba'dihi, bayan ya aikata laifin sai ya zo ya nemi gafaran Allah, ya tuba zuwa ga Allah, wa aslaha, ya gyara aikinsa, fa innahu ghafurur rahim. Allah ya ce to shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Mun gode ma Allah, Allah mai gafara mai jin kai, Allah ka gafarta mana ka ji kanmu. To wannan aya wasu kuma suka ce Allah yana dai magana ne akan wancan qadiyyar na wala tatridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Yana magana ne akan waɗancan sahabban manzon Allah da mushrikai suka ce a kore su idan dai annabi yana son su yi imani, in annabi yana son su jo majalisansa to sai dai ya kore su. To Allah sai yana maganan wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, ya rasulullahi idan wanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, ma'ana ana maganan Salmanul Farisi, Bilal ibn Rabah, Suhaibur Rumi, Khabbab, Sa'ad ibn Abi Waqas da sauransu, idan suka zo gurinka ya Rasulullah kar ka kore su. Faqul salamun alaikum, ka ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Malamai sai suka ce to faqul salamun alaikum, annabi ne zai ce musu salamun alaikum din, ko kuma Allah ne ya ce ka ce musu ina ce musu salamun alaikum? Wasu suka ce Allah ne ya ce idan muminai suka zo gurin manzon Allah to annabi ya ce wa muminai Allah yana gaishe su. Faƙul salamun alaikum, ka faɗa musu amincin Allah ya tabbata a gare ku daga wa? Daga Rabbul Izzati. Wasu kuma suka ce a'a, manzon Allah ne, har manzon Allah yana cewa a wani hadisi, na gode ma Ubangiji na da ya saka ni na zamo mai fara yin sallama ma wasu muminai daga al'umma na. Kuma wannan ɗabi'an manzon Allah ne gaba ɗaya, yabda'u mallakehu bis salam. In ya haɗu da mutum to shi zai fara yi masa sallama. Annabi ba wai yana jira ba ne in kun haɗu da shi sai ka zo ka gaishe shi, shi yake fara gaishe ka. Kuna haɗuwa da shi zai gaishe ka, kuma idan ya mika maka hannu bare sake hannunka ba har sai ka sake hannunsa. Idan kuna magana ba zai ƙosa ba har sai ka ƙara magananka. Kuma idan da yaro zai zo ya kama hannun manzan Allah ko bawa ya ce zo ya Rasulallah mu je guri kaza, annabi zai yi ta binsa saboda rahman annabi da sassaucin annabi da yadda annabi yake da sauƙin mu'amala. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama meye ne abinda Sayyiduna Anas bin Malik yake cewa, yace ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah, yace ban taba kama wani abu mai laushi mai tafshi kaman tafin hannun manzan Allah ba. To duk ran da mutum yayi musafaha da manzan Allah to annabi ba zai sake hannunsa ba har sai kai ne ka sake hannun manzan Allah. To waye da ya iya sake hannun manzan Allah? Sai dai ka sake saboda ladabi. Amma idan mutum ya kankame sai dai ya mutu a nan, sai dai ya mutu a nan, saboda daɗin ganawa da annabi Muhammad. Faƙul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Ubangijinku ya rubuta rahma, wato ya wajabta rahma ma kansa. Malaman tafsiri suka ce wannan kataba rabbukum ala nafsihi rahma, idan muka lura a baya mun karanta aya makamancin wannan ayan da Allah ke cewa qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi rahma. Mun karanta a cikin wannan sura. Ka faɗa musu ya Rasulallah, sama da ƙasa na waye? In ba su baka amsa ba to ka ce musu na Allah ne. Kuma wannan ubangijin ya rubuta rahma makansa, ya wajabta rahma makansa. Malaman tafsiri da suka zo nan kataba ala nafsihi rahma, a Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa sai ya ce aujabaha ala nafsihi karima. Allah ya wajabta rahama wa kansa, wato cikin karamci, irin karamcin Allah, to Allah ya rubuta rahma ma kansa. Allah Ubangiji rahmansa ya yalwaci azabarsa, jin kansa ya yalwaci fishinsa. Duk girman laifin da ka zo da shi gurin Allah, to Allah yana haba-haba da kai. Allah baya koran mai laifi.
Bai taɓa ba. Idan mai laifi ma ya zo yana tafiya a hankali, yana shakkan in ya je za a kore shi, shi kuma Allah sai ya zo da gudu, amma zuwa wanda ya dace da shi. Ma'ana sai Allah ya saukar da rahamansa ta zo da gaggawa. Man atani yamshi ataituhu harwalatan wa man taqa Ubangiji yake ya ga ka waiwayo kana son ka nemi fiye da matafiyin da ya fita akan abin hawansa, raƙuminsa, akan raƙumin akwai ruwansa, akwai abincinsa, akwai duk guzurinsa, sai da ya yi nisa a sahara, sai kawai ya sauka, sai kawai ya ga dabban nasa ta ɓace. Ya sauka saboda wani uzuri na zagawa ko wani uzuri na abu, kawai sai ya ga raƙumin nasa ta ɓace, kuma akan raƙumin akwai ruwansa, akwai abincinsa, akwai abin shansa, kuma gaba jeji, baya jeji, ba maceci. Ya nema, ya nema, ya rasa. Ya kwanta ƙarƙashin bishiya. Kawai yana ɗaga kai sai ya ga raƙumin ta zo kansa tana tsaye. Tsabar ruɗewa sai ya ce, "Allah, kai ne bawa, ni ne Ubangiji." Annabi ya ce, to Allah yana murna da murnan mutumin da abin hawansa ta ɓata, kaman kai ne ana jiran ka, gwamna zai yi mitin da kai, ko shugaban ƙasa zai yi mitin da kai, ko kuma misali za ka hau jirgi, ka fito ka gama shiryawa, ka nemi key ɗin mota ka rasa, ka nema, ka nema, ka nema, ka rasa. Gashi kuma za ka iya missing flight, gashi za ka iya missing appointment ɗinka. Kawai sai ka samu key ɗin, kana cikin nema, kawai sai ka sa hannu a aljihu, sai ka ji ashe gashi nan a aljihunka. Ce, "A la ilaha illallah, Allah kai ne bawa, ni ne Ubangiji." Na wani wai yana rubutu, yana karatu, jarrabawa, kansa ya yi zafi, yana ta rubutu, yana ta rubutu. To sai ya ɗauko yana duba wani abu, sai ya sa biro a bakinsa. To bayan yana karatu sai yana ta neman biro zai yi rubutu. Ya nemi biro, ya nemi biro, ya rasa. Sai da ya ce, "La ilaha illallah," sai ga biro ta faɗo a bakinsa. Ko za akwai rafkanuwa da yakan samu mutum irin wannan. To Allah yana son bayi masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son bayi masu yawan tuba, kuma Allah yana son bayi masu yawan tsarkaka daga laifukansu. To Ibnu Kasir ya ce ma'anan kataba ala nafsihi rahma, aujabaha ala nafsihi al-karima tafdilan minhu wa ihsanan wa imtinana. Ya wajabta ta makansa mafi girma, wanda falala ne da kyautatawa da kuma baiwansa, ba wai wani ne ya wajabta masa ba. Ibnul Jauzi kuma ya faɗi a cikin littafinsa ko a cikin wato tafsirinsa Zadul Masir, ya ce aujaba zalika ijaban mu'akkadan, Allah ya wajabta rahma ma kansa wajabtawa mai ƙarfi. Shi kuma Alkhazin ya faɗa a cikin littafinsa Libabu Ta'awil, ya ce inna Allah aujaba wa qada ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta ya hukunta rahma ma kansa. Wa hadha isti'tafun minhu lil mutawallina anhu al iqbala alayhi, wannan jin kai ne daga gurin Allah zuwa ga waɗanda suka yi saƙo suka juya baya ga barin Allah. Allah yana kiransu su zo gurinsa. Wa ikhbaran bi annahu rahimun bi ibadihi, kuma Allah yana ba da labarin cewa shi mai jin kan bayinsa ne. Wa annahu la yu'ajjilu al-uquba, Allah baya gaggauta uquba, bal yaqbalu taubata wal inabata liman taba wa anab. Allah yana karɓan tuba, yana karɓan inaba ga wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Nisaburi shi kuma ya faɗi cikin tafsirinsa, ya ce ma'anan kataba ala nafsihi rahma aujaba ala zatihi, ya wajabta ma zatinsa. Ijabul karam, wajabtawa irin na karamci, la ijaban yastahiqqu bi tarkihi zamma, ba wajabtawa wanda da a iya zargin Allah a ce to me yasa Allah bai yi ba, a'a, wajabtawa ne na karamci. Ya zo kuma cikin Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan Al-Andalusi, ya ce ijaba fadlin wa ƙaramin la ijaba luzum, wato wajabci ne na karamci da kuma ihsani, ba wajabci ba ne na lazimi ya zamo dole sai Allah Ubangiji ya yi rahma wa mutum. Allah in ya ga dama ne sai ya rahamci mutum, in Allah ya ga dama ya azabtar da mutum.
Mu dai muna son Allah ya mana rahma, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta rahma ma kansa. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah. Manzan Allah ya ce lamma qadallahu al-khalqa, lokacin da Allah ya halicci halittu ga baki ɗaya, kataba fi kitabihi ala nafsihi, ya rubuta a littafinsa akan kansa, fa huwa mawdu'un indahu, kuma ya aje littafin a gurinsa. Inna rahmati taghlibu ghadabi, rahma na ni Allah ta rinjayi fishina. Saboda haka babu wani laifin da zaka aikata wai sunan wannan laifin ba zai gafartu ba a gurin Allah. Shirka shine mafi girman laifi, to in ka tuba Allah ya karba. Ka shekarar 1000 kana sako, ran da ka tuba Allah ya karɓi tubanka, kuma in ka mutu kai ɗan aljanna ne. Duk wani abun da ka aikata wanda kana ɗebe tsammani daga rahman Allah, to kana yin jafa'i ne ma Allah. Ba a ɗebe tsammani daga rahman Allah. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah yana gafarta zunubi gabaki ɗaya. Allah mai rahma ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Kana aikata laifi to ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubanka. Idan a rana ka aikata laifi so 70, to ka tuba so 70, Allah zai karɓi tubanka. Kataba ala nafsihi rahma, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ubangijinku ya rubuta rahma makansa, ya wajabta rahma makansa, annahu man amila minkum su'an bi jahala, wanda ya aikata mummunan aiki bi jahala, da rashin sani. Aka ce to wannan ana nufin kuskure. Ka aikata laifi da kuskure, ka zo ka nemi gafaran Allah, to Allah ubangiji zai gafarta maka. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi, inji manzon Allah. Allah ya yafe ma al'umma na al-khata'a, kuskure, wan nisyana, da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta mutum ya aikata. Kuskure kai cikin rashin sani. Kullu ibn adama khata, kowane ɗan adam, kullu ibn adama khata, kowane ɗan adam mai kuskure ne. Amma ne wa khairal khata'ina tawwabun, fiyayyen masu kuskure su ne wanda in sun yi kuskure da su zo su tuba. Menene tuba? Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim wa atubu ilai. Ya Allah, na tuba, na yi ɗan da na sani, na saba maka. Ban saba maka dan na raina ka ba, ban saba maka domin na walakanta umarninka ba, na saba maka saboda gazawa ne da rauni na, kuma kai ka halicci gajiyawa na da rauni na din, ya Allah. Da haka ka karɓi tuba na, ya Allah. To Allah sai ya yafe maka. Kuma tuba ko da wani yare kai tuba, Allah zai karɓa. To man amila minkum su'an bi jahala, wanda ya aikata laifi da rashin sani, summa taba, sannan ya dawo zuwa ga Allah, min ba'dihi, bayan laifin, wa aslaha, kuma ya gyara. To kaga anan an faɗa maka sharaɗin tuba shine in ka tuba to ka dawo ka gyara abin da ka aikata din. Idan ka yi wasa da sallah ne, to ka dawo ka gyara, ka ci gaba da yin sallah. Idan kana cin riba ne, to ka dawo. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. In kun tuba to ku riƙe dukiyanku, ku riƙe jarinku, ku riƙe abin da yake hannunku, kar ku ci gaba da yin zalunci. To ma'anan tuba shine bayan ka tuba din, to ka dawo ka gyara barnan da kake aikatawa, kuma ka dawo ka bar sabon da kake aikatawa. To wannan shine taubatan nasuhan, wanda Allah ya ce tubu ilallahi taubatan nasuhan, ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau, ba tuban muzuru ba. Fa innahu ghafurur rahim, lallai Allah ubangiji ghafurun mai gafara ne, kuma rahimun mai jin kan bayinsa ne. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu. Na'am.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. وكذلك هكذا يا رسول الله، نفصل الآيات، muke rarrabe ayoyi, muke bayyana ayoyi, walitastabina sabilul mujrimin, domin tafarkin mujrimai masu aikata laifi ya bayyana a fili.
Idan kuma an karanta shi bil fathi, walitastabina sabilal mujrimin, ma'ana ka bayyana tafarkin mujrimai, sabila din ya zamo maf'uli ne. In kuma ya zamo sabilul mujrimin, wato tafarkin mujrimai din ya bayyana karara, shi sabilul din ya zama fa'ili kenan. To ya ce Allah ya ce wa kadhalika nufassilul ayat, haka muke rarraba ayoyi. Allah ya faɗa mana shi mai rahma ne, mai jin kai ne, mu nemi rahmansa, mu nemi jin kansa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, ka ba da labari wa bayina ni ne mai rahma fa, ni ne mai jin kai, amma wa anna azabi huwal azabul alim, azaba na shine azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce a ba mu labari shine mai gafarta zunubi ga baki ɗaya. Shine wani lokaci sahabban manzan Allah suka samu manzan Allah yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Suka ce, menene ya saka ka kuka ya Rasulallah? Har hawaye yana jika kafaɗan manzan Allah da gemun manzan Allah. Annabi ya ɗaga hannu yana ce, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, waɗannan fa sun batar da mutane da yawa. Yana ishara zuwa ga mutanensa. Ya ce amma fa man tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni, minni yana tare da ni, wanda ya bi ni fa innahu minni, shi din yana tare da ni, wa man asani, wanda ya saba mun, fa innaka ghafurur rahim. Sannan annabi ya sake ce, na ji kuma Annabi Isa yana ce, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, in ka musu gafara bayinka ne, in kuma ka azabtar da su, kai ɗin nan buwayayye ne kuma gwani ne cikin aikinka. Annabi sai ya ce to yana yin wannan kukan ne saboda tunawa da al'ummarsa. Ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, ya ce rabbi innahunna adlalna kasiran minan nas. Ga abin da Annabi Isa ya ce, in tu'azzibuhum fa innahum ibadu. Sai Jibrilu ya sauko take ya ce wa manzon Allah, to Allah ya ce kai kuma a faɗa maka, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka ceton al'ummanka iyayen da kake so. Sai annabi yana murmushi yana ce, izan la arda wa wahidun fin nar, ba zan yarda kuma wani ya zamo yana cikin wuta ba.
Allahu akbar.
Kun ga wannan shine gafaran Allah da Allah yake ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Akwai wani hadisin manzon Allah sallallahu, hadisin Jundubi ne, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wasu bayi guda biyu sun yi suna magana a tsakaninsu, sai ɗaya yake ce ai Allah ba zai taɓa gafarta ma wani laifinsa ba. Sai manzon Allah yake ce waye zai yi karan tsaye ma Allah ya ce Allah ba zai gafarta ma wani laifinsa ba? Man zallazi ya ta'alla ala Allah Allah ya gafira li fulani, waye zai iya karan tsaye ma Allah ya ce Allah ba zai gafarta ma wani ba? Dalilin wannan maganan sai Allah ya rusa aikin wanda ya ce Allah ba zai gafarta ma wani ba, shi kuma wani Allah ya shirye shi. Haka kar ka zagi wani in ka ga yana aikata laifuka, ka masa addu'a. In kana da ikon nasiha ka masa, amma kar ka bata shi, kar ka muzanta shi. La tuzhir shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka bayyana zagi, mummunan zagi akan wanda ka ga yana aikata wani laifi. In da ka iya masa nasiha yi, in ba za ka iya ba roƙa masa shiriya a gurin Allah, amma dalilin ɓata shi sai Allah ya shiryar da shi, kai kuma Allah Ubangiji ya halakar da kai. Ba wanda ya isa ya yi karan tsaye ma Allah ya ce Allah ba zai gafarta ma wani ba, babu. Gafaran Allah da rahaman Allah ya kai ga shedan ranar alkiyama yana ɗigyalgyal yana jiran a ce ya zo an gafarta masa. Da haka kar wani ya ɗebe tsammani daga rahaman Allah da gafaran Allah. Allah Ubangiji ya ce kazalika nufassilul ayat, haka muke rarrabe ayoyi, walitastabina sabilul mujrimin, kuma domin hanyar mujrimai, waɗannan kafirai masu karan tsaye ma ayoyin Allah, masu muzanta manzan Allah, masu muzanta sahabban manzan Allah, domin hanyar su ya fito fili. To kaga a nan wajen wato da akwai takdiri na wato Allah ya bayyana tafarkin muminai, dama Allah ya yi bayani, sannan kuma ya bayyana tafarkin Waɗanda ba muminai din ba, domin mutum ya zamanto ala bayyinatin min rabbih, kamar yadda a wani aya Allah Ubangiji yake cewa wa iyarau sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila wa iyarau sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila. In sun ga hanya mai kyau ba sa bi, in sun ga hanya mara kyau suna bi. To haka ma Allah ya faɗa ne a nan domin ya bayyana tafarkin mujrimai, sannan kuma tafarkin mu'minai dama shi a bayyane yake. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushabihatun. Halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, a tsakaninsa akwai mutashabihai. Wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wanda ya bar shubuha ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil haram. Wanda ya afka a shubuha to ya fada a cikin haram. Karra'i yar'a hawla al-hima, kamar makiyayi da yake kiwo daura da shinge, yushaku an yarta fihi, yana dab da ya fada cikin shingen. Alawa inna likulli malikin hima, kowane sarki yana da shinge. Alawa inna himallahi maharimuhu, kowane Allah Ubangiji shingensa shine abubuwan da Allah ya haramta, har dai zuwa ƙarshen wannan hadisi. Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Allah ce qul inni nuhitu, ka faɗa musu ya Rasulallah, ni ɗin nan fa an hane ni an a'buda allazina tad'una min dunillah, in bauta ma waɗanda tad'una a nan wajen yana nufin ta'budun, in bauta ma wanda kuke bauta musu koma bayan Allah. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka faɗa musu ya Rasulallah, ni ba zan bi soye-soyen zuciyanku ba. Qad dalaltu izan, in dai na bi soye-soyen zuciyanku to na ɓace. Wa ma ana minal muhtadin, ni ban zama cikin shiryayyu ba. To duk wanda yake karanta Qur'ani dama ya san yanda Allah yake magana da manzon Allah. Akwai siyaƙin ayan da zaka ji an zo ana tsawatarwa. To idan Allah zai tsawatar tsawatarwa mai zafi, sai ya yi magana da manzon Allah kai tsaye, domin duk wanda ba manzon Allah ba ya shafa ma kansa ruwa, ya shafa ya shiga taitayinsa. Allah baya da ɗa, don haka ɗan kowa ya shafa ma kansa ruwa. Shi yasa Allah yake magana da manzon Allah. Shi kan manzon Allah ai ba zai bi soyayyen zuciyarsu ba, ai manzon Allah ba zai bata ba, ai manzon Allah ba zai zamanto cikin wanda suka saba ma Allah ba. Amma Allah sai ya yi magana da manzon Allah kai tsaye. To a lokacin ana son a faɗa ma kowa ne, duk mulkinka, duk matsayinka, duk martabanka, idan ka taɓa martaban Allah sai martaban Allah ta taɓa ka. Amma idan ana magana akan manzon Allah shaksiyansa shi kadai, to ai zaka ji girmamawa ne ake masa. Magana da ya zamanto ba magana ba ne na abin da ya shafi al-ahkam, magana ne da ya shafi zatinsa ko abin da ya shafi kadarinsa ko abin da ya shafi matsayinsa. To zaka ga kalmomi ne na girmamawa da kambamawa da azzarawa da waƙarawa. A aya ɗaya Allah ya siffanta shi da shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. A aya ɗaya Allah ya bashi siffofi guda shida masu girma. A aya ɗaya Allah ya siffanta shi da rasulun azizun alaihi ma anittum harisun bil mu'minina ra'ufur rahimun. A aya ɗaya Allah ya bashi siffofi guda shida. In ba Annabi Muhammadu ba, waye yake da wannan maqam? Justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara. Ya ƙetare duk wani matsayin da wani mai tunani zai hanga wannan matsayin. Ba wani halittan da yake sama da manzan Allah. Hatta iza lam tada sha'awan li mustabiqin min ad-dunuwi wala marqan li mustalim. Khafatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bir raf'i misla al mufrad al alami. Duk wani matsayi Annabi sai da ya dawo da matsayin zero. Annabi ya hau kan wannan matsayin ya tabbata. Wannan shine matsayin manzan Allah. Kwanan nan ana ta magana akan takalmin manzan Allah. Na'am, takalmin manzan Allah ya fi kowa.
Amma akwai wani tambihin da zan yi a wannan gaba. Takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma nan wato umum ne wanda ake nufin khusus da shi, ba khususul khusus ba ne, sannan ba umumul umum ba ne. Takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma bai fi na Fatima ba, bai fi na Fatima ba. Takalmin manzan Allah ya fi kowa, amma bai fi Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina ba. Takalmin manzan Allah ya fi kowa. Kuna gane language ɗin da ake magana? Muna da itikadin takalmin Annabi ya fi kowa duk matsayinsa, amma kuma a kowan akwai wanda ake ware su a gefe. Waliyan Allah ma suna neman albarkan burbuɗin ƙuran takalmin Annabi Muhammadu, burbuɗin ƙuran takalmin Annabi. Jakin Annabi ma ya fi kowa, amma bai fi na Fatima ba, bai fi Alhassan da Husaini ba, bai fi Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina ba, bai fi annabawa ba. Wannan shine abubuwan da muka ji daga magabatan. Kuma idan an ce abu ya fi, wato in an ce misali zan ba mu misalin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wanda yake cewa ma azallati al-khadra wala aqallat al-gabra wa asdaqa lahjatin min Abi Zarr. Sama bata yi rumfa ma wani mutum, ƙasa bata ɗauki wani mutum da ya fi Abu Zarr al-Ghifari gaskiya ba. Amma ai Annabi ya fi shi gaskiya. Na Fadima ma ta fi shi. To Allah ya kara mana san manzon Allah, ya cika zuciyarmu, ya ba mu albarkan takalmin Annabi, ya ba mu albarkan ƙuran takalmin Annabi, ran mu fansa ga takalmin Annabi, ran mu fansa ga ƙuran takalmin manzan Allah. Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah, Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa. A karanta tambaya.
Tambaya ta farko yana tambaya ne game da lokacin da ya kamata mutum ya rufe bakin shi lokacin suhur da kuma lokacin buɗe baki, saboda ya ji wani malami wai yana cewa wai in dai aka kira sallan Magrib ka sha ruwa, wai azumin ka ya lalace, ya ɓaci.
Ai Allah ya riga ya faɗa mana: fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce ku ci ku sha har sai alfijir ya keto. Khaytul abyad min al-khayt al-aswad shine fitowan alfijir. Lokacin da alfijir ya keto, manzon Allah ya ce wato a jinkirta suhur, a jinkirta suhur, ma'ana a yi suhur tun daga farkon dare har zuwa lokacin da alfijir zai keto, duka lokacin suhur ne. Sannan kuma a gaggauta fito shan ruwa, rana yana faɗuwa, shikenan lokacin shan ruwa yayi, ko an kira sallah ko ba a kira sallah ba, in dai rana ya faɗi to lokacin shan ruwa yayi. Amma karfi wani ba ya je ba idansa yana da dindimi ya je ya gara, ka gane, ka san idan aka yi azumi aka ji jiki ɗin nan, sai mutum ya zaci ma ranar ta faɗi kuma bata faɗi ba. To amma dai da akwai tsarin da ake sawa a kalanda ko da ka ga ana saka shi a cikin abubuwa na waya ko wani a hakan nan, me zan ce, application da yake nuni zuwa ga lokacin faduwar rana da kuma lokacin ketowar alfijir, wanda dama lokuta ne wanda suke caccanjawa. To babu laifi ana yin amfani da waɗannan din. Allah ya ba mu sa'a.
Wannan kuma ya ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin.
Allah shi ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dan Allah malam a ja hankalin masu tauye mudu, kuma suna amfani da mudu biyu. Abin da yake so ya fahimtar a nan shine wajen siyan su daban, kuma abin da su suke aunar wa mutane daban, amma su suna ganin kamar hakan wai abu ne mai kyau a wajensu.
To Allah ya kare mu. Tambaya akan tauye mudu. Ai sura guda ma Allah ya saukar, suran masu tauye mudu. Suratul Mudaffifin. Wailul lil mutaffifin.
Alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza khaluhum aw wazanuhum. To Allah ya ce azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. Mudun da daka auno daban, mudun da daka aunar daban. Kuma ba wai iya masu tauye mudu in an je aunan gari ko in an je aunan masara ko shinkafa ba, har masu tauyaye menene, litan mai, su shiga su caccanja nambobi su tauyaye. Idan suka sayar da yawa sai da yawa ya karu. Mafi yawa manajojin gidan mai suna wannan abubuwa. To haramun ne wallahi, haramun kuke ci ma kanku. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyanku tsakaninku da cuta, saboda cuta dukiyan haramun ba ta ƙosarwa. A tambayi mai cin haram, ya ƙoshi? Wallahi bai ƙoshi ba. A tambayi mai son ya ɓata tsakanin mutane, burinsa ya biya? Burinsa bai biya ba. A tambayi mai hasada, ya ji daɗi da ya karya wanda yake so ya karya, shi ya hau? Zai ce maka bai hau ba. Saboda haka kowane sharaɗi yana da sakamakonsa. Kar ka ci haƙƙin wani, sai Allah Ubangiji ya yi maganin ka tun daga duniya. Manzon Allah ya ce tauyaye mudu yana jawo fari, yana jawo fatara, yana jawo talauci, kai yana jawo annoban tsadan kayan abinci ma tauyaye mudu. Kuma halin mutane da yawa ne. Kuma na faɗa mana ba iya mudun gero ne ko shinkafa, yadi ma mudu ne. Allah ta ɗigau fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wala. Haka Allah ya ce kar ku yarda ku ƙetare iyaka a mizani, ku tsayar da adalci a ma'auni. Irin yadda kake so a auna maka, to kai ma ka auna wa mutane haka. Allah ya taimake mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, ya cika zuciyarmu da son manzon Allah, ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Duk masu bukatu a duniya wanda suke bibiyan mu, Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Masu neman addu'a, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya tsara kowa da abin da yake tsoro. Allah ya ba mu kowa dukiya na halal. Allah ya kiyaye mana imaninmu, ya kiyaye mana mutuncinmu, ya kiyaye mana ruwan idanunmu. Allah ya raba mu da wulakanci da wulakantarwa, da tozarci da tozartarwa. Allah ya raba mu da roƙo, Allah ya raba mu da jira, Allah ya ba mu daga taskansa wanda baya karewa, albarkan Annabi Muhammad. Maulana Sheikh Tahiru Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa nisan kwana. Fatiha ma as-salati fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.